Hadiza Aliyu Gabon jaruma ce mai basira, hazaƙa da jajircewa. A yau za mu shiga wani shafi mai cike da tarihi, daraja da mutunci. Shafi ne da ke ɗauke da labarin wata jaruma da ta rubuta sunanta da zinariya a masana'antar Kannywood. Ku biyo mu a wannan bidiyon domin jin ɓoyayyen sirrin rayuwar Hadiza Aliyu Gabon. An haifi Hadiza Aliyu Gabon a Libreville da ke ƙasar Gabon. Daga bisani ta dawo ƙasar mahaifiyarta Najeriya domin wasu dalilai, inda ta ci gaba da karatu kafin daga nan ta fara harkar fim. Hadiza Aliyu 'yar gidan Malam Aliyu ce, wanda a ɓangaren mahaifi Hadiza 'yar asalin ƙasar Gabon ce, yayin da a ɓangaren mahaifiyarta kuma asalinta Fulani ce da ke jihar Adamawa a Najeriya. Wannan cakuɗaɗɗen asali ya taimaka wajen gina tunaninta, fahimtarta da kuma irin nutsuwar da take nunawa a rayuwa da sana'arta. Shigarta masana'antar Kannywood bata zo da sauƙi ba, ta fara ne da ƙananan rawa, tana koyon sana'a a hankali. A daidai lokacin da wasu ke gajiya, Hadiza Gabon ta tsaya tsayin daka, tana ƙara dagewa da nuna bajimta. A nan ne aka fara ganin cewa ba jaruma ta wucin gadi ba ce, illa jaruma mai hangen nesa. Da lokaci ya fara ja, sai hasken taurarin Hadiza Gabon ya fara haskawa. Ta zama ɗaya daga cikin manyan jarumai mata a masana'antar fim ta Kannywood da ke arewacin Najeriya. Tana da masoya da dama, kuma ta fito a fina-finai masu yawa da suka yi fice. Daga cikin fitattun ayyukanta akwai shahararren fim mai dogon zango na tashar Arewa 24 mai suna Gidan Badamasi. Haka kuma ta taka rawar gani a cikin fitaccen fim ɗin nan mai dogon zango Manyan Mata, wanda ya ƙara ɗaga sunanta a idon jama'a. Ɗaya daga cikin sirrin nasarar Hadiza Gabon shine halayenta na mutunci da ladabi. Ba ta rena kowa, tana girmama manya da ƙanana. A halin yanzu tana da wani shiri na tattaunawa da manyan mutane da shahararru mai suna Gabon's Room Talk Show, wanda ke zama wata hanya ta isar da saƙonni masu amfani da wayar da kan al'umma. A shekara ta 2016, Hadiza Gabon ta kafa wata ƙungiya ta agaji mai suna Hack Foundation da nufin inganta rayuwar talakawa ta hanyar taimako a ɓangarorin ilimi, kiwon lafiya da wadatar abinci. Ta zama ɗaya daga cikin 'yan fim mata na farko a tarihin Kannywood da suka fara irin wannan gagarumin aikin jin ƙai. A watan Maris na shekara ta 2016, ta ziyarci sansanonin 'yan gudun hijira da ke jihar Kano, inda ta ba da gudunmawar kayan abinci, kayan masaka da sauran kayayyakin masarufi da mazauna sansanin ke buƙata sakamakon rikice-rikicen arewacin Najeriya. Sakamakon jajircewa da ƙwazo, Hadiza Aliyu Gabon ta samu kyaututtuka da girmamawa da dama. Daga ciki akwai Best of Nollywood Awards a shekara ta 2013 da kuma Second Kannywood wato MTN Award a shekara ta 2014. A shekarar 2013, tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya karrama ta. Haka kuma an ba ta lambar yabo ta Hollywood ta Afirka a matsayin jarumar jarumai mata. Baya ga sauran lambobin yabo masu yawa da ta samu a lokuta daban-daban. A yau, Hadiza Gabon ta zama abin koyi ga matasa da dama. Ta nuna cewa mace na iya kaiwa ƙololuwa ba tare da rasa mutunci ba. Rayuwarta ta zama darasi na jajircewa, aiki tuƙuru da sadaukarwa ga al'umma. Hadiza Aliyu Gabon jaruma ce da ta gina tarihi, ta kare mutunci, ta bar alama mai ɗorewa. Labarinta ba wai na fim kaɗai ba ne, labari ne na rayuwa, ƙwazo da nasara. Wannan shine ɓoyayyen sirrin rayuwarta. Sunana Abba Hassan, ku ci gaba da kasancewa da Nigerian Update da Abba Hassan TV. Na gode da kasancewar ku tare da mu. Kar ku manta ku yi subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura.